Wani gurin an tashi daga nan ba, a'a, akwai daga nan ne ya tafi wataƙila hanyar ci ta nan. Wannan nazariyarsa ce, tunda ilimin zamani yake sa yake to na Allahu alam. To amma dai ala ayi halin waɗannan za mu iya sanin bari ƙoƙari muna haɗa ilimin na zamani, shi ƙara fitowar da haƙa'iƙin da suke cikin wannan hadisan da haƙa'iƙin da suke cikin wannan ayoyin, sai mu ƙara ganin girman shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan kenan daga cikin darussa da za mu iya samu daga cikin Isra'i da Mi'raji. Duk da akwai abubuwa da yawa wanda ita kanta kisar hadisai daban-daban, akwai abubuwa da yawa wanda ba zai yiwu a ce duk dai abu ne wanda duk mun riga mun sani. Dama mun ɗauko ne don mu zakar da juna, mu ƙara tunasar da juna, ko mu dan mu ƙara samun nutsuwa, mu ƙara gode wa Allah da ni'imar da ya mata shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abun ba zai yiwu a ce a cikin wannan lokaci a yi fara da bayanai ba, amma duk da alhamdulillah duk malamai an riga an san waɗannan al'amura. To daga ciki daidai ba za a bar maganar sallah ba. Shi ma kullum malamai suna ƙara cewar mu ƙara duba girman sallah a cikin wannan mi'rajin da aka yi daga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sallah kun ga ba a farlanta wa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana inda yake ba, sai da ya je. Sannan daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi tsakanin Allah da shugaba ita ce sallah. To kaga girmanta, ko ba a gaya mana girman sallah ba, hadisai duk ba zo wanda girman sallah ba, a nan kaɗai za mu iya sanin, za mu fahimci girman da kima ta sallah. Daga ciki akwai ƙara tabbatar da shugabancin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan annabawa. Shine khatamul anbiya'i, amma kuma shine shugabansu. Wannan kuma yana ƙara nuna mana cewar risalar annabawa, saƙonsu da suka karɓo daga Allah subhanahu wataala abu ɗaya ne. Annabawa gaba ɗayansu hadafi ɗaya suke so su cimma. Da haka shine hikimar da tattaro su baki ɗayansu, a haɗa su da shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma a ƙaddamar da shi gabansu. Hikima ce mai girma a ciki. Da haka inda a ce risalar su daban-daban ce, kamar yadda Kiristoci suke so su raba addinin Musulunci da Yahudanci. Yahudanci su ce a'a, su zama Yahuda zama kansu ke, sunan su Kiristoci zama kansu ke, kamar ba wanda yake da alaka da kowa. A'a, a cikin abu ɗaya ne, addinin Allah abu ɗaya ne, illa iyaka wanda ya rarraba wannan kuma sarransa ne, amma can gaba ɗaya kusoshin shugabannin abu ɗaya ne, kuma biyayya suke gawa shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan da kan na cika ko da surutu, ina neman ayi afuwa, mu nemi Allah subhanahu wataala